Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da hukuncin kotu wanda ta yanke a kan ɗan gidan hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, kamar yadda a yanzu haka za ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu a kan zargin da ake mai a kwanakin baya, har aka so a yanke mai hukunci, wanda aka bayyana cewa an kama shi. Kamar yadda a yanzu haka za ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, domin kuwa kotu ta zartar da hukunci a kan ɗan gidan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum, sakamakon zargin da ake mai. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a kan ɗan gidan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna ta bibiyar labarai akan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda babu shakka mutane da yawa daga cikin magoya bayan shugaban ƙasar Nijar, hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum, suna bayyana irin cewa sharri za a yi wa ɗan gidan Bazoum akan zargin da ake mai. Sai dai babu shakka, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, mutane da yawa suna marawa tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin baya, wato Bazoum, sakamakon yadda ake gudanar da mulkin nasa a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma bayan da aka yi juyin mulki, wasu da yawa suka gano cewa tabbas mulkin da yake yi ba mulki ba ne ba, domin kuwa an samu shugaban ƙasa jajirtacce, wato kuma wanda ya yi juyin mulkin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, wanda shine akan kujera a halin yanzu, yana ƙoƙarin ya ga ya sauya ƙasar Nijar ɗin, domin tun lokacin da aka yi juyin mulki zuwa yanzu ya ƙara kawo ci gaba a ƙasar ta Nijar. To a halin yanzu, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni dai, ku tsaya ku saurara domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu akan hukuncin da aka zartar akan ɗan gidan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Wasu tuhuma-tuhuma da Idrisa Madaki ya yi ma ɗan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, Salim Bazoum kenan, wannan tuhuma-tuhuman ƙarya ne. Ha an ce Idris Madaki da directeur kin ORTN su biya taron su duka, kowane guda cikin su taron jika 200, sannan kuma su zuba ma Salim Bazoum, ɗan Muhammad Bazoum, su zuba mashi miliyan 10 na sefa don sababin ɓata suna da suka yi mishi. Salim Bazoum yaro ne matashi, ba shi da laifin da uban shi yake da idan mun tuhumi baban shi da wani abu. Salim Bazoum matashi ne wanda bai kamata mu ɓata mishi rayuwa ba. Amma nan sai mu yi maganan Idris Madaki da ORTN na abun da suka yi a lokacin da ƙasar mu ta Nijar ta buƙaci a yi gaskiya, amma suka zaɓa su zo su yi mana ƙarya. Idan kuna tune, lokacin da Idrisa Madaki ya ajiye makaman shi ya zo da wasu abokanin shi, duka Nijar ta ruɗe, muka ji daɗi na cewa wani shahararren ɗan ta'adda ya ajiye makaman shi, kuma har da cewa zai hito ya ba da bayanai da yawa masu zurfi na harkar ta'addanci ga abokanin shi da suke ta'addanci. A lokacin har an kama ma prefekin Bilma, lokacin ana zargin da cewa ƙungiyar su Madaki suka sace shi, da hare-hare da aka kai a cikin Nijar da ma wasu hare-hare da ake son a yi. Idris Madaki aka yi tsammanin zai hito ya faɗi gaskiyan abubuwan da duka ya sani. Malheureusement, Da abun rashin jin daɗi, Idris Madaki ashe sai ya zaɓi ya yi ma 'yan Nijar ƙarya, tunda wannan zaɓi ne, ba tilasta shi aka ce bai yi ƙarya. A dai ni sani na, abun da ya sani ne aka ce ya zo ya faɗi, sai ya hito bisan tashan rediyon RTN ya yi mana ƙaryace-ƙaryace da yawa. Abun haɗarin a nan, a lokacin da Nijar ta buƙaci a yi gaskiya, a lokacin da 'yan ta'adda suka dame mu, kuma muka samu wani daga cikinsu ya zo ya aje makamai, muka ce zai gaya mana gaskiya, sai ya zaɓa ya yi mana ƙarya. Ku diba haɗarin abun da yake cikin nan, ƙarya ko ta micece ba ta da kyau. A cikin tuhume-tuhumen shine hana cewa Salim Bazoum, ɗan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, bayan an sake shi ya tafi Dubai, ya yi musu alƙawalin makudan kuɗi don su riƙa kai hare-hare a cikin Nijar. Cikin tuhume-tuhumen wanda yanzu kotun Nijar ta zo ta ce wani abun ƙarya ne, har suka sa su je su bashi kuɗi. Amma Madaki bayan wannan hitawan tashi ko kuma bayan ya ajiye makaman shi, muna yi mishi godiya da wannan abun. Amma sai ya zamanto an bashi har yana shiga yana yin caravan na sensibilisation, yana zuwa anguwa anguwa, yana zuwa ƙauyuka ƙauyuka, yana faɗakar da mutane. A ra'ayina ya kamata yanzu Madaki a nisance shi daga zaman shi da wasu 'yan uwanmu da kuma wajen shi da wasu matasanmu ko kuma zuwa wani caravan na sensibilisation. Ba za a taɓa cewa ba maƙaryaci wanda ya zaɓi ya ma ƙasa gaba ɗayan ta al'umma ƙarya shine yake zuwa yana yin wai wasu taro na faɗakarwa. Menene maƙaryaci zai gaya ma mutane? Na ɗaya kenan. Na biyu kenan, yana nuna da cewa har yanzu Madaki a zuciyan shi, in dai mutum ya tunani ƙarya kenan, ba mu san da cewa ba da gaske ne ya tuban ko kuma zai samu wani bin in ya samu ya kubce ya koma cikin 'yan ta'addan ya je ya ba su labarun ƙasashenmu. Ba mu sani ba, kuma ban tuhume shi da ya ce zai yi wannan abun ba, kuma muna fatan kai yayi. Amma ƙarya, duk mutumin da ya yi ƙarya, wannan tafiya ya kamata ku bar tafiyan shi. Wannan addini ma ne haka ya ce, ƙarya ba cikin tafiyan mu bace, ƙarya ba addinin mu bace, ƙarya ba al'adar mu bace, musamman ma kuma yanzu tafiyar mu ta Nijar ba mu buƙatar maƙaryata. Daga nan kuma sai mu yi maganan ORTN. Da sanin su ba da sanin su ba, a lokacin da DJ kinsu Abdullahi Kulubali suka ce a cikin rahoton da shi ma sai ya ba da jika 200, kuma yana cikin wanda cikin dosiyan na Salim Bazoum. Dan Allah a daina aiki, wannan haƙƙinmu na 'yan ƙasa da ya kamata mu faɗi ma hukumominmu. A daina aiki da ko mashara'antarmu ko kuma nan yanzu muna magana RTN ne da gidajen talabijin kinmu ko radiyo don a riƙa yin wata propaganda ta siyasa ko kuma don a yaɗa ƙarya ko don a riƙa ɓata ma wasu mutane sunansu. A yau muna zancen ana yi mana guerre de communication. Muna ƙoƙari duk yanda ake ta kowace hanyoyi mu riƙa maida wannan yaƙi da ake mana na yaɗa labarun ƙarya. To kuma muke tunanin cewa RTN kinmu zata zamanto wuri ne wanda in ana buƙatar labari tabbaci na kirki na gaskiya, nan ne za mu ruga mu tai mu saurara, kuma nan ne za mu ce ma 'yan ƙasa su je saurara. To idan RTN tana yin musharaka cikin yaɗa ƙarya, cikin ɓata ma mutane sunayensu, kuma nan ana magana ɗan shugaban ƙasa, to gaskiya kenan RTN tana zub da mutuncinta, tana yada credibility a lokacin da ya kamata RTN ta riƙe credibility ta sosai. Na uku, zancen defamation. Kullum ba mu tare da shi, ko wane ne, ko makiyinka ne, baka buƙatan ka yi mishi ƙarya. Akwai hanyoyin da zaka bi don ka yaƙi makiyinka. Salim Bazoum.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan cikakkun rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda babu shakka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da irin yadda wannan al'amari ya kasance na zartar da hukunci da aka yi, wanda aka bayyana cewa kotu ta wanke ɗan gidan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum, sakamakon zargin da ake mai, wanda mutane da yawa da sun tabbatar da zargin da ake mai, amma a halin yanzu da kotu ta wanke shi, a yanzu haka wasu da yawa sun tabbatar da cewa ba shi da laifi, sharri aka yi mai sakamakon yadda ake zargin sa akan abubuwa marasa kyau. Mutane da yawa a yanzu haka magoya bayan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, wato Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wasu da yawa suna goyon bayan cewa wannan hukunci da aka ɗauka tabbas shi ne daidai, domin an yi bincike, a yanzu haka an wanke shi. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari, wanda wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana suna so a dawo da tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum, Ya ci gaba da gudanar da mulkin nasa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ba sa so a dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum, ya ci gaba da gudanar da mulkin nasa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kowa dai da yadda yake bayyana ra'ayinsa a kan wannan al'amari. To kai ma a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Shin ka ji daɗi akan wannan hukunci da aka zartar akan ɗan gidan tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum? Haka zalika a yanzu haka wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Nijar na yanzu, wato kuma Abdurrahman Tchiani, akan ci gaban ƙasar Nijar ɗin da yadda yake gudanar da mulkin nasa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar? Domin a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas ya fi kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar fiye da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar na da, wato Bazoum ɗin, wanda mutane da yawa suna yaba masa akan yadda yake gudanar da mulkin nasa. Kuma kai ma mai sauraro, a yanzu haka na san cewa kana yaba wa Abdurrahman Tchiani akan yadda yake gudanar da mulkin nasa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Muna fatan Allah ya ci gaba da dafa masa a koda yaushe. Haka zalika Allah ya ci gaba da rushe maƙiyansa waɗanda suke so su ga bayansa, domin a yanzu haka akwai wasu a ɓoye waɗanda suke so su yi mai juyin mulki. Wasu kuma daga ciki ma so suke a yi juyin mulki a dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Me za ka ce dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.